Idan kowa ya ce duk abin da aka yi mishi sai ya ɗau fansa, to wata ran za a wayi gari gaba ɗaya duniyar ta ƙare.
Ina yayanki? Yayanki muna.
Uban waye ya taɓa ki?
A fito mana ɗan auta.
Dan tsigo, dan tsigo.
A fito mana da shi. Mu ba za mu bar gurin nan ba.
Me ya faru? Me ya muku?
Dan auta ya kai mana da
Kuturu ya yi kaɗan balle na makaho. Biyo mana ɗan auta har gida. Bai da uba ne.
Ni da ku za mu gwada mu gani.
Haka kawai a dinga
Mu ba za mu yarda kuma ba za mu bar gurin nan ba. Mu ba inda za mu je.
Bari in kira uban nasu.
Yadda za a yi sai dai a yi. Yadda za a yi
Sai dai a yi. Sai dai a yi. Hello, baba ɗan auta. Ga 'yan iskan gari nan sun zo wai suna bukatan ɗan auta ko me ya
Ya zo ya kira shi, ya zo su
To ai daɗin abun ma yana da iyaye. Yana da iyaye.
Eh, ne me nake ji ne? Kai, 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 kai!
Kana kallo tana nema ta doke kana kallo kana kallo.
Uban nashi za ta yi. Uban nashi za ta yi. Ai sai ku faɗi me damuwa. Kawai.
Huta gida, ya huta gida. Wannan abu za a nema hukuma ne.
Dama wannan muke nema, dama wannan, dama wannan muke nema. Kai da aka
Police station.
Wannan yaro, wannan yaro ne.
Za a ɗau mataki. Wannan aikin banza irin wannan. Wannan aikin banza irin wannan. Wannan aikin banza irin wannan. Ɗaga mana hankali.
Kai, shiga gida.
Me yake faruwa ne a nan gurin?
Yanzu dai iyalina ta kira ni a waya. Ta ce mun ana rikici, ɗan auta ya je ya yi nemo wani rikici da mu ba mu san kansa ba.
To.
Ina zuwa sai na zo na taras da wayannan yara suna ta rikici da iyalaina a cikin gida.
To, ku tsaya tukunna, ku tsaya ku me ya faru?
Wani abokinmu ya fasa wa kai.
Jesu!
A gida?
Eh, a majalisar mu ya je ya fasa wani kai.
To shi baba ina ɗan autan?
Ɗan auta ta yiwu yana cikin gida.
To a fito mana da shi.
Eh, a kira shi ya Eh.
Ai ba zai yi wannan, ba zai yi wannan statement ba sai da
Auta na ciki? To ma zai fito.
No be juju be that.
Maza ka fito.
Fito mana.
Baba, lafiya?
Hayaniyar da ake baka ji ba. Eh, me ya haɗa ka da waɗannan?
Wayannan hukuma ne suka zo. Wayannan kuma abokan wanda ka je kuka yi rigima da shi.
Shi ne ya fasa ma abokin.
Aka ce kuma me na sake yi?
Eh.
Shi ne dai, wa ce ka fasa abokin mu kai?
Zo ta nan, zo ta nan. Zo kai ma, kai ma mai laifi ne. Me
Mumu man!
Ya aka yi ka je ka fasa ma wani kai a cikin su?
Na taho ne zan wuce. Kawai sai suka tare ma hanya za su buge ni. Ni kuma kawai sai na fasa ma wani kai a cikin su.
Ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Yalla bai, ƙarya ne.
To wannan kes ɗin ba zai kasu a nan gurin ba. Kawai mu tafi, mu tafi ofis.
Sun ba Guda biyu. Ɗaya ta ɗibo ruwa sun bare ta sannan kuma sun bare
To ba za mu yadda ba. Wannan mari da kuka yi dole sai mun ɗau mataki.
A
Ba damuwa, ba ma kar ka samu damuwa. Za mu gama.
Mu ma he mu je mu ɗauko abokin namu.
Hukuma ya tashi.
Mu ma he mu je mu ɗauko shi.
Mu je station ɗin baba.
Mu je station.
Baba, za mu je station.
Ku shirya ku fito.
Za mu neme ku.
Ku shirya ku zo station ku same mu.
To domin samun ya aka kasance a hanyar zuwa police station, to gaskiya dai ku bi mu a na gaba. Amma kaɗan daga ciki, ɗan auta ya mari police guda ɗaya sannan kuma ya tsere.